Sunana Tuliswaye Muteba, shekaru na 26, na fito ne daga garin Livingstone, cibiyar yawon buɗe idanu a ƙasar Zambia. Ni mace ce mai ƙaunar muhalli.
Tuliswayo Muteba dai na son mai da ƙaunar da take yi wa muhalli zuwa sana'a. Matashiyar dai ta yi digirinta ne a jami'ar Zambia kan kimiyyar muhalli.
Za ka iya ganin yadda wannan gurin ke da kyau, amma duk an ɓata shi da shara. Me zai sa mutum ya ɓata wajen nan? Ba san irin illar da hakan ke da shi ga muhalli da ma abin da zai biyo baya ba.
Wannan wajen da ke kan iyakar Zambia da Zimbabwe wuri ne da Tuliswaye ta sani tun tana karama. Yanzu haka dai tana fama wajen killace irin kyan da yake da shi.
Na fara aikin kare wajen nan tun ina yar shekaru 10, don a baya ina son zama wajen da ke da tsafta. Hakan ya sanya ni cikin annashuwa da kuma kwanciyar hankali. Kwatankwacin irin wadda ake samu idan mutum na zaune a wajen da ke da tsafta.
Tuliswaye dai yana ƙoƙari wajen ilmantar da mutane kan irin ƙaunar da take yi wa muhalli da ma batun kare shi. Takan nusantar da yara da manya illar da ke gaba idan aka ci gaba da gurɓata muhalli da kewayen ɗan adam. Benjamin Mubange na ɗaya daga cikin dattawan da ke kan gaba wajen kare muhalli a Victoria Falls. Mutum ne da Tuliswaye Muteba ta ɗauka a matsayin abin koyi. Dattijan ya shafe shekaru yana yaƙi da gurɓata muhalli. A duk sanda shi da Tuliswayo suke da isassun kuɗi, sukan sai bishiyu domin shukawa.
Is it you or the tree? The tree is better than you because it
Bishiya ta fi ku, don kuwa takan ba ku iska ba tare da kun tambaya ba. Don haka ina ganin dole ku gode mata.
We must appreciate the tree.
Tuliswaye da Benjamin dai kan gudanar da wani shiri a kowane mako a gidan rediyo a ƙasar su.
Also joined by Tuli. Tuli, good morning.
Yayin shirin nasu dai sukan yi amfani ne da harshen Turanci, kasancewar Zambia na da yaruka kusan 70.
Shin muna shuka isassun bishiyoyi don su zuke sinadarin carbon da ke cikin iska? Ina muka dosa muka ci gaba da irin wannan rayuwa? Matsala ce babba. Me ya kamata mu yi akan hakan? Ina ganin za mu iya komawa amfani da hasken rana domin samar da makamashi.
Tuliswayo da Benjamin dai yanzu haka na ganin tasirin da yanayi na ƙasar su ke ciki sanadiyar lalacewar muhalli. Yanzu haka babu ruwa sosai a kogin Zambezi domin ya ja baya kamar yadda suka shaidar.
Zai kasance abu mai muni in aka yi asarar muhalli. Dubi yadda yanayin zubar ruwan ke da kyau, amma duk ya bushe ba don komai ba sai don sauyin yanayin da muka jawo wa kanmu. Muna da yadda za mu yi mu gyara hakan, don haka sai mu haɗa hannu wajen kare muhalli.